Wani nazarin da BBC ta gudanar na labaran ƙanzon kurege a duniya ya gano cewa mutane da dama na yada rahotannin ƙarya duk da cewar suna sane game da tasirin da zai yi. Waɗanda aka yi hira da su a Najeriya da kuma Kenya sun ce damuwarsu kawai ita ce a ce su ne suka fara yada labari a kafofin sada zumunta, a madadin tabbatar da cewa abin da suke yadawar gaskiya ne. To a Somalia, yaƙi da labaran ƙanzon kurege da kuma farfaganda na ɗaya daga cikin ayyuka masu haɗari a aikin jarida. Samun labarai na gaskiya na nufin sanya kai cikin haɗari domin tantance gaskiyar labari. BBC ta yi tattaki zuwa birnin Mogadishu domin ganawa da wasu daga cikin jaruman matasa masu aiko da rahotanni. Ga Usman Minjibir da ƙarin bayani.
Baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wannan labari ne na matasan Afirka da ke yin kasada don gano gaskiya a wurin da aka hallaka 'yan jarida kusan 40 a ƙasa da shekara 10, inda mutane da dama ke ƙoƙarin sake gina ƙasar mai fama da tashin hankali da rarrabuwar kawuna, inda aikin jarida tsakani da Allah ke buƙatar dattaku sosai.
Fake news here is the same as
Labaran ƙarya a nan ɗaya suke da sauran wurare, ƙarairayi ne ake juya su su zama gaskiya, farfaganda kuma kamar wani abu na zahiri. Babban bambanci dai shine aikin yaƙar labaran ƙarya a Somaliya shine aiki mafi haɗari a duniyar 'yan jarida. Hussaini Mohammed ya fuskanci barazana daga Al-Shabab da dakarun gwamnati. Yana kwashe yawancin lokaci yana ƙoƙarin warware ƙarairayi da ikirari na ƙarya a kafofin sada zumunta. Yana fita a kowace rana don tuntuɓar majiyoyinsa.
When you have more
Idan kana da majiyoyi da dama kenan kana da ƙarin labari. Ina ƙoƙarin in ji daga majiyoyi daban-daban da zarar wani abu ya faru. Ita ce hanya mafi a'ala da nake bi wajen yaƙar labaran bogi.
Gano gaskiya na nufin fuskantar mummunan bala'i da ka iya mamaye Somaliya. Shekara ɗaya kenan da mutane fiye da 500 suka hallaka a Mogadishu a harin ta'addanci mafi muni a tarihin Afirka. BBC ta yi waiwaye don ganin irin abin da Hussein ya yi a ranar.
I saw
Na ga mutane da yawa jina-jina. A matsayinmu na 'yan jarida, mu ma muna jin irin abin da sauran jama'a ke ji.
A yanzu tsayuwa a nan ma tana da haɗarin gaske. Wani na iya zuwa da mota ya yi ta harbe-harbe ko kuma ya jefa bam.
Sosai kuwa, zama a Somaliya na da haɗarin gaske. Ana yi mana barazana iri-iri, ga rashin tsaro sosai, kuma a koda yaushe ana kashe manema labarai a Somaliya.
Daga cikin waɗanda aka hallaka a 2015 har da Hindiya Muhammad mai 'ya'ya biyar. Musamman ƙungiyar Al-Shabab ta hare ta ne a matsayinta na mace 'yar jarida. Shekaru 3 kafin kisan nata, Al-Shabab ɗin ta hallaka mijinta shi ma ɗan jarida. A yanzu ƙanwarta ce 'yar shekara 19 ke kula da marayun da aka bari.
Haa, iyada iga weyneed adig wax badan.
Ita ce mace ta farko a gidanmu kuma na bi sahunta. Bayan na ƙara karatu, na so in yi aiki kamar ta. Bayan rasuwarta sai na ga cewa ni ma za a kashe ni. Don haka ne na yanke shawarar yin watsi da gurin nawa.
To amma in ji Farhiyar, har yanzu tana begen zama 'yar jarida wata rana. Can a wani otal mai tsaro sosai ana gudanar da zanga-zangar neman gwamnati ta kare manema labarai. Sun zo don su gana da ministan yaɗa labarai. Da yawansu mata ne matasa. Wata ƙwaƙƙwarar alama ce ta sauyin da aka samu da kuma bijirewa a Somaliyar. Hussaini mai gabatar da shiri a rediyo yana daga cikin masu sauraron alkawuran da ministan ke yi na taimakawa.
He always says such.
A kulli yomin yana yin jawabai irin wannan, kuma duk wani jami'in gwamnati zai gaya maka cewar sun sha alwashin kare ka. Amma a kowace shekara ana hallaka 'yan jarida a Somaliya.
Many journalists are killed in Somalia.
Daga cikin mutanen da suka taru har da mahaifin wani ɗan jarida da 'yan sanda suka bindige. Har yanzu yana jiran amsa daga gwamnati. Wakilan kafofin yada labarai na waje kamar ni suna zuwa su tafi, to amma Hussaini da abokan aikinsa za su ci gaba da zama a nan kuma za a iya hallaka su a koda yaushe, yau ko gobe ko jibi. Dattakunsu bai misaltuwa kuma ba zan iya jaddada irin muhimmancinsa ba, ba wai kawai ga labaran wannan ƙasar ba, har ma ga labaran yadda Afirka ke sauyawa. Somalia ba za ta iya biyan matasa maza da mata da ke gwagwarmayar gano gaskiya ba, a wasu lokutan ma har su rasa rayukansu.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jami'an Gabon sun tabbatar da cewa shugaba Ali Bongo ba shi da lafiya sosai a wani asibitin Saudi Arabia.
A baya dai jami'an gwamnatin ƙasar Gabon ɗin sun ce yana fama da matsananciyar gajiya, amma sai dai wasu rahotanni sun nuna cewa ya kamu ne da cutar bugun jini. An kashe Falisinawa biyu sannan an jikkata wasu mutum uku yayin da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai hari Gaza a yau. Wannan na zuwa ne bayan da Falisinawa suka harba gwamman makaman roka daga zirin Gaza cikin kudancin Isra'ila, inda suka fada kan wata bas. An ba da rahoton cewa wani ɗan Isra'ila ya samu mummunan rauni. To Najeriya ma dai yana fama da matsalar labarin kanzon kurege, inda a wasu lokutan ake ganin wato yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke rura wutar rikice-rikicen addini da na ƙabilanci da na siyasa da ake samu a ƙasar. Abokin aikinmu na CD Adamu Yahaya na ɗaya daga cikin ma'aikatanmu da ke kula da shafukanmu na sada zumunta a Abuja. Ya yi mana nazari kan yadda matsalar take a Najeriya da kuma hanyoyin da ake bi wajen yaƙi da ita.
Wato su labaran ƙanzon kurege za a iya cewa sun zama kamar wutar daji a Najeriya, musamman a da yake lokaci na siyasa ya gabato. Sannan kuma idan ba a manta ba, kwanan nan aka yi rikicin makiyaya da manoma waɗanda aka yi ta yaɗa hotuna waɗanda a zahiri ba ma na Najeriya ba ne, amma aka ce daga Najeriya aka samu su. Mu kan nan BBC mun sha samun irin waɗannan labarai. Ɗaya daga cikinsu shine wanda ya ce shugaban Amurka Donald Trump ya kai ziyara cikin masallacin Harami da ke ƙasar Saudi Arabia, kamar yadda kuke gani a wannan hoto. Wato wannan shine labarin da ke cewa Trump ya shiga masallacin, amma a zahiri gauraya shi aka yi, domin idan ka duba wannan hoton shine ainihin hoton wanda yake nuna magabatan Saudiya ko sarakuna suna tafiya, amma wasu suka sirka su suka ce ya shiga wannan masallaci. Kuma ana gane wato labaran ƙanzon kurege ne idan hoto ne, za a yi amfani da manhaja ta Google Reverse Search, inda za a gano ainihin hoton gaskiya wanda ba tare da an sirka shi ba. Da ka sa shi a cikin wannan manhajar zai nuna maka ainihin hoto, ko da a ce watakila ka haɗa wannan hoton da wannan hoton ka ce waɗannan hotuna ne na zahiri. Idan mutum ya ɗauko su ya saka a cikin wannan manhajar, za su nuna mashi ainihin lokacin da aka fara wallafa hoton, ko kuma ma daban-daban ne, ko kuma dama a haɗa suke. Sannan kuma idan kalamai ne aka yada ko wato murya aka yada ta wani abu, mafi muhimmanci shine a tuntuɓi mutumin a ce masa, shin kai ne kai fitar da wannan muryar, ko kuma kai ne kai wallafa waɗannan labarai, domin a tabbatar cewa shi ɗin ne ko ba shi ɗin ba ne. Abin da ya fi muhimmanci dai shine idan mutum ya ga labari, matakin farko da zai ɗauka shine ya fara tuntuɓar mutumin da labarin ya shafa kafin ya baza shi.